Gaskiya ni ban so fitar ka ba a yanzu. Ba na son zaman kaɗaicin nan, amma ba yadda na iya.
Ni kana ban so fitan ba. To amma dole in yi haƙurin fitan tun da fitan ta zama dole. Da ita kuma na dogara. Amma insha Allahu zan dawo da wuri.
To shikenan. Mijina. Dan Allah dan Annabi ka kula min da kanka, kar ka bari komai ya taɓa ka. Ina roƙon Allah ya baka duk abin da yake halali, duk ƙanƙantarsa kuma ka zo mana da shi gida, ya kuma sa masa albarka.
Amin summa amin. Gaskiya na ji daɗin waɗannan kalama. Sai na dawo.
Duba fa yadda ka tara suma a cikin gidan nan, sai ka ce wani mahaukaci. Wai kai me yasa baka da tawakkali ne? In ba ita ba za ka iya rayuwa ba, ko a ƙarƙashinta kake rayuwa?
Umma, ba wai rabuwa da Zainab ba ne ya sani a cikin wannan halin da nake ciki. Mutunci, aminci da yarda da na nuna a gare ta. Amma ki duba irin girman butulcin da ta saka min da shi. Waɗannan abubuwan su ne suke damuna a duk lokacin da na tuna.
Ɗan nan, butulci, aminci, abokanan rayuwa ne. Tawakkali da karɓar ƙaddara ita ce kurin maganin zaman duniya. Shin kana ɗaya daga cikin masu cire rai daga cikin rahamar Ubangiji? To bari in faɗa maka, tun wuri ka yi gaggawar canja wannan salon daga cikin tsarin rayuwarka. Bambancin mummuni da wanda ba mummuni ba, karɓar ƙaddara. Kana ji na da kyau?
Na fito. To, zan fita.
Ina yi maka addu'a. Allah ya baka abin da ka fita nema. Ya kare ka da haram ya kuma azurta ka da halak.
To, na gode matata. Amma wannan addu'a taki ita take ƙara min shauƙi a duk sanda zan fita. Sannan to.
To. Hello. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ina kenan? To ga nan zuwa. Ga nan zuwa.
Yaya lafiya?
Sadiq. Bari in ji.
An Sadiq, sannu ko? Ya jikin naka?
Alhamdulillah.
So Allah ya sauƙi.
Amin.
Fitowa na office kenan yanzu na ce bari in zo in duba jikin naka. Ok, to shikenan. To bari yanzu za su zo su baka magani da zaka sha ko? Yau. Allah ya sauƙi.
Allah, wannan saƙo za ka ba wa abokina Jamil, amma ba na so ka ba shi a yanzu. Ka bari tukuna. Idan ta Allah ta kasance da ni, to zuwa wani lokaci, kamar bayan sati 2 haka, sai ka ɗauki wannan takardar da na baka ka bashi. Idan kuma Allah ya tashi kafaɗa ta, to shi kenan, ba sai ka bashi ba.
Ba komai, ka yi haƙuri, insha Allah za ka samu sauƙi. Bari a kama magani.
An karɓe su.
Assalamu alaikum. Ya ‘yan uwana, ina so ku sani cewa kullu man alaiha fan, ko kuma kullu nafsin za'iqatul maut. Dukkan mamaci, dukkan mai rai sai ya ɗanɗana mutuwa, kuma sai an kawo shi wannan guri. Ko alkhairi kake aikatawa ko sharri kake aikata, ku sani sai kun zo wannan guri, gaba ɗayan mu sai mun zo. Saboda haka ina so kowa isan cewa idan mun zo wannan guri to mun fa gama kenan. Kuma yanzu nan daga mun tashi bayan mun masa addu'a, matambaya za su zo masa. To ya zai amsa tambaya? Yana da dama amsawa ko babu? To mu ji tsoron Allah. Wannan bawan Allah sai masa addu'a, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa awa, mu kuma Allah ya kyauta ƙarshen mu. Bi salatin annabi goma. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله. Allah ya gafarta mana. Allah ya yafe mana.
Me da me kuke da shi? Ok, ku bani meat pie da Allah guda ɗaya da shayi. Me za su baka?
Kuna da burger?
Akwai burger.
Wace iri ce da ku?
Akwai chicken, akwai beef.
Ku ba shi na beef ɗin ko?
To kun ji. Ni dai da cikin zan ce, to amma ta ce ku ban beef. To tunda ita ta zaɓa, to wallahi beef ɗin zan ci. Sai ku haɗa da shayi. Irin wanda ta ce za ta sha. Ko kullum da yana hannunki ne? Ina jin na bashi a ciki.
Ina son drinks. Ok, ka bani Ribena, Vimto da Maltina.
Da Allah na manta muku bi okay.
A'a, ya yi Jamil.
Madina.
Na'am, ina gajiya. Ko kuma in ce dai ka ɓuya tun a Dubai.
Ruwa ce.
Wallahi saduwa ta yi wuya, so ya komai da komai.
Ya 'yan gidan gabaki ɗaya duka? Masha Allah.
Malam, ka fi banna a tsaye ina jiran fitintin.
Baki ji ba, Zainab, shiga mana. Madina. Ga matata. Sunanta Zainab.
Ina yini, Hajiya?
Lafiya lau.
Zainab, wannan ita ce Madina. Mun ɗan yi ɗan ma'amaloli na harkar kasuwanci a gidan da
To, ba ni mukullin ko idan kun gama ina mota.
Madina. To ya abubuwa?
To, alhamdulillah, mun gode Allah.
To
Wato kai kayi aure ma ko invitation babu.
To abubuwa, ina na ganki, ina waya, komai ya tsaya.
Ko da shike haka ne kan gaskiya an jima.
Wallahi bari in karɓi number ki ma fa yanzu.
Alright.
Yawwa.
080 36 To shike.
Thank you. Zan kira ki in so sai ki sai.
Alright, ba komai. A gaida a gaida madam.
To na gode. To za ta ji.
Yawwa.
Ok, a to barka zuwa.
Ba na gaji.
Ba kuma lafiya lau, alhamdulillah.
Alhamdulillah. Ah, ba lalle ne ka gane ni ba.
Eh, gaskiya dai kam.
Sunana Dr. Sule. Wato asibiti na amininka Sadiq, Allah ya masa rasuwa.
Sai yanzu na gane ka. Allah ya ji kansa da rahama. Allah ya sa ya huta.
A kafin ya rasu ya bar mini wasiƙa. Yace ko da ta Allah za ta kasance neme kan baka wannan wasiƙa.
Ya ce abin wannan?
To madalla, na gode, bye.
Jamilu, wato ban so na gaya maka dalilin da yasa na ce ka auri Zainab ba. To amma yanzu lokaci yayi da ya kamata a ce na gaya maka. Akwai wani sirri na da Zainab ita kaɗai ce ta sani. Ba na so kuma kowa ya san wannan sirri. Kaga ko idan ta auri wani bani, to tamkar asiri na ya tonu ne. Ta yi min alƙawari cewa idan har na biya mata buƙatarta, to za ta ci gaba da rufa min asiri na. Duk duniya ba ni da mutumin da zai rufa min asiri bayan kai sai Zainab.
Jamil, don Allah, don Annabi, ina so ka auri Zainab. Wannan ita kaɗai ce alfarmar da nake nema a gurinka. Ban taɓa neman wata alfarma na rasa ba.
Assalamu alaikum, aminina Jamil. Da farko ina mai ƙara jaddada godiyata a gare ka bisa yadda ka amince da buƙatata ka auri tsohuwar matata Zainab. Jamil, ina so ka sani na baiwa Zainab dukkan kulawa ta aure wacce miji ya kamata ya ba matarsa. Amma daga ƙarshe